Sama da maniyyata 6,000 ne suka tashi zuwa ƙasa mai tsarki daga jihar Kano, wanda sama da mutum 150 ba su samu tashi ba bayan biyan kuɗaɗensu. Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ta tabbatar da cewar ta kammala kwashe alhazan jihar Kano zuwa ƙasa mai tsarki, wato mahajjatan bana, wanda ta bayyana cewar sama da mutane 6,000 ne a jihar Kano suka ɗauki aniyar zuwa gabatar da aikin hajji, wanda aka gama kwashe su zuwa ƙasa mai tsarki. Shugaban hukumar ta jihar Kano, Alhaji Yusuf Lawan, shi ne ya bayyana haka yayin zantawarsa da manema labarai, wanda ya ƙara da cewar jirage ɗaiɗaya har jirage 12 ne suka yi jigilar kwashe waɗannan maniyyata daga jihar Kano zuwa ƙasa mai tsarki domin gudanar da aikin hajji. Yusuf ya ƙara da cewar yanzu haka sun gama kwashe waɗannan maniyyata daga jihar Kano, wanda ya godiya ga Allah na sauke wannan nauyin da aka ɗora masa. Shi ma a nasa ɓangaren, babban daraktan wannan hukuma ta jin daɗin alhazai ta ƙasa reshen jihar Kano, Alhaji Laminu Rabiu Ɗan Baffa, ya bayyana irin gwagwarmayar da suka sha kafin kwashe waɗannan maniyyata. Yana mai cewa sun yi iya bakin ƙoƙarinsu duk da cewar gwamnatin da ta shuɗe ta bar wannan tsari na jigilar maniyyata daga jihar Kano a cukurkuɗe, kamar yadda ya bayyana.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani damar aiwatar da wannan aiki a cikin nasara. Yau ɗin nan mun kammala jigilar alhazan jihar Kano zuwa ƙasa mai tsarki. Ɗazu da misalin ƙarfe 3:30 jirginmu na 12 ya tashi zuwa birnin Madina da alhazai kimanin 540. Kawawa yau maniyatanmu sun kama 6,106 wanda suna ƙasa mai tsarki. A cikin wannan jirgi 12, jirgi 11 sun sauka a Madina, jirgi ɗaya ne kawai ya sauka a birnin Jidda. Muna gode wa Allah subhanahu ta'ala nauyin da Allah ya ɗora mu da kuma shi kansa mai girma gwamnanmu Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗora mu, ya ga cewa zan iya, kuma gashi Allah ya iya mun, na ɗauki alhazai gaba ɗaya 6,106. Mu dai mun zo da kyakkyawan niyya, kuma ba wanda muka cuta, kuma mun riƙe amana. Na zo na faɗa cewa na zo na tarar cewa kujerun nan na jihar Kano a gwamnatin Ganduje duk an sai da kujerun nan, kuma sun yi oba, sun cuci wa'insu mutane, mutanen mu na karkara, har da ɗan uwana na ƙauye.
Ya kuma yi alkawarin sauran maniyyata da ba a samu ɗaukan su zuwa ƙasa mai tsarki ba, wanda yawansu ya haura su 150 a jihar Kano, idan har suna so za su iya barin kuɗinsu zuwa shekara mai zuwa, za su zama a jerin farko-farko waɗanda jirgi zai fara tashi da su zuwa wannan ƙasa domin gudanar da aikin hajji. Kammala wannan jigila na maniyyatan jihar Kano ta sanya muka zanta da ɗaya daga cikin manyan malaman addinin Musulunci a jihar Kano, Malam Auwal Hayya Kalla Darmanawa, wanda ya yi bayani kan irin abin da ya kamata maniyyatan da aka sauke su a ƙasa mai tsarki su fara da shi.
Abin da ya kamata ga dukkanin maniyyaci, ga wanda Allah ya sa aka fara kai shi garin Makka, tun da ya danganta wani garin Makka za a kai shi, wani garin Madina. Wanda Allah ya sa aka kai shi garin Makka, abin da ya kamata gare shi shine ya yi ƙoƙari ya yi alwala, ya yi nafila, sannan ya yi ɗawafi domin yi wa Allah godiya. Daga nan kuma sai ya nemi masaukinsa, ya ci gaba da talbiya har zuwa ranar 8 ga wata, wadda ita ce ranar tarwiya da za a fita domin fara aikin haji. Wanda kuma Allah ya sa garin Madina aka sauke shi, da abin da ke kansa shine ya yi ƙoƙari ya yi alwala alaihi wasallam, ya nafila raka'a biyu, sannan ya je rauda, wato ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma sai ya ci gaba da talbiya da addu'o'i kafin ranar 9 ga wata, a ranar 8 ga wata yau tarwiya da za a fita Mina, sannan kuma a wuce filin Arfa.